In an ce Allah shi kaɗai ya san gaibu, shin kuma Allah zai iya itla'in bawansa akan wani abu daga cikin waɗannan? An ce gaibu abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa mutane, hadisin da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba, ba a tsayawa a kalli hadisin da kyau. Da an tsaya an kalli hadisin a natsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Mala'ika Jibrilu, wannan karatun ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibrilu ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna, mutuna, bari dan babu halfiya. Duk abin da ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadakta. Har Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin ba ne. Mu riƙe wannan, mu guzurin shi cikin abin da za mu shiga. Mu yo guzurin wannan, ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ga yana sai aka ce ya zo yana karantar da ku. To mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba ne, sai mu je wajen tambayar. Akhbirni anis sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Mun ce ba tambayan wanda bai sani ba ne, ko mun faɗa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to da zai tsallaka zuwa wata tambaya ce daban. Amma in muka kalli siyaƙin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake abin da siyaƙi yake nuni da shi. Dan haka ne ya ce, a to haka ne, to faɗa min alamoma, domin wanda bai sani ba ba a tambayin shi alamoma. Faɗa min kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamominta. Ina fata mun fahimta. To akhbirni an amaratiha, ba na alamominta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba zaka ce kuma ya faɗa alamoma? Tambayar wanda ya ce bai sani ba, za kuma a tambaye shi a ce to faɗa alamoma bayan ya ce bai sani ba? Saboda haka muna buƙatar mu fahimci wannan da kyau. Wa yunazzilu al-ghaytha, wa yunazzilu al-ghaytha, kuma Allah shi yake sauke ruwan sama. Kowane abu Allah yake yin shi, kowane abu Allah yake yin shi, amma in ya so sai ya sa sababi.